Allahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatu Allahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alkur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar saƙon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in ba a manta ba, yau za mu shiga sabuwar sura, sura ta 56 a jerin Alkur'ani. Sura ta 56 ita ce Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a tana daga cikin surorin da aka saukar a Makka. In an ce an saukar da sura a Makka, ana nufin kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina, wato a kashin rayuwarsa na farko, lokacin da ake ƙoƙarin shimfiɗa tushe na addinin Musulunci. A wannan lokaci surorin da ake saukarwa a Makka galibinsu sukan kasance ne ba su da tsawo, sannan kuma za ka ga ayoyinsu gajajjeru ne, ba su da tsawo. Sannan za ka ga abin da suka fi damuwa da shi shine ɓangaren da ya shafi tabbatar da aƙida, tauhidin Allah Maɗaukakin Sarki, tabbatar da samuwar shi da cancantar a bautata masa ta hanyar kafa dalilai da halittu manya-manya kamar sama da ƙasa da rana da sauransu, sai kuma tabbatar da tashin kiyama. Waɗannan galibi su ne abin da saƙonnin surorin Makka ke ɗauke da su. To wannan sura, kasancewanta Makkiya, tana ɗauke da irin wannan saƙo, amma ta fi mai da hankali akan yanda sakamakon tashin kiyama zai kasance. Kuma wasu suna cewa in kana so ka fahimci rayuwar duniya da kuma makoma a lahira, to ka karanta Suratul Waqi'a. Rana ita gobe, wato ranar Lahadi da ta gabata, in ba ku manta ba, na fara gaya muku maganar abin da ya faru da Usmanu dan Affan da Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yana rashin lafiya, sai Usmanu dan Affan radiyallahu anhu ma ya kai masa ziyara, ya je ya duba shi.
To sai ga jikin nashi ya yi zafi, sai ce, "Me damuwarka ne?" Sai ce, "Zunubaina." Sai ce, "To me kake buƙata?" Sai ce, "Rahamar Allah." Sai ce, "To ko a kira maka likita?" Sai ce, "Ai likitan nawa ne ya sa mun ciwon, ma'ana Allah ne mai warkar da shi kuma shi ya sa masa ciwo." Sai ce, "To ko mu sa a baka wani abu daga cikin baitulmalin hukuma, daga kuɗin gwamnati a ɗauki wani abu a baka?" Sai ce, "Ba ka haramta min ina da lafiya sai da na zo mutuwa ka ce a bani kuɗin gwamnati ba." Sai ce, "To zan baka ka ajiye wa 'ya'yanka tunda kana da 'ya'ya mata." Sai ce, "Na bar musu Suratul Waqi'a." Domin waƙi'a yawan karanta ta musamman a cikin dare yana samar da arziki, amma fa sai ka tashi ka nema. Addu'a ba ta maye gurbin ƙoƙarinka. Ka yi iya ƙoƙarinka, sannan sai ka yi addu'a. Allah ya sa mun dace. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wato an kira ta da suna Waƙi'a ne, an kira ta Suratul Waƙi'a saboda Allah ya ce, "Idza waqa'atil waqi'a."
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة.
Abin da ake kira alwaqi'a shine alqiyama. Abin da ake kira alwaqi'a shine alqiyama, wato ranar tashin kiyama. Ana kiranta waqi'a, wato mai afkuwa, saboda tabbas ne za ta afku. Ana kiranta kiyama saboda tsayuwa da za a yi a ranan a yi hisabi. Ana kiranta azifa saboda kasancewarta ta matso kusa. Ana kiranta ƙari'a saboda tana ƙwanƙwasa zukata. Tana da sunaye da dama. To amma a nan Allah ya ce, "Idza waqa'atil waqi'a," idan mai afkuwa ta afku, ma'ana idan tashin kiyama ya tsaya, in aka tada wannan duniyar. Daga cikin manya-manyan, don Allah mai yaron nan ya taimaka mana. Daga cikin wato manya-manya a aƙidar Musulunci akwai imani da tashin kiyama. Akwai imani da tashin kiyama, wato imani da cewa wannan rayuwa za ta ƙare, amma ba wai idan ta ƙare shi kenan ba, za a yi wata rayuwar. Wannan kuma ba za ka fahimce shi ba sai ka gane cewa kai ɗin nan riɓi biyu ne kai, ba ɗaya ba ne kai. Akwai gangar jiki, akwai rai, abin da ake kira soul. Wato shi wannan gangan jiki shine yake lalacewa, amma shi rai baya mutuwa. Shi gangan jiki mortal ne, zai lalace, amma shi rai immortal ne, shi soul immortal ne, bai mutuwa. Ba wani abu ba ne mutuwa illa a zare wannan immortal ɓangare, wato abin da bai mutuwa a jikinka, a zare shi ya tafi, a tafi da shi, to sai ya zama wannan gangan jikin naka bai da wani amfani. To in an je an binne ka, sai a dawo da shi saboda a maka hukunci na azabar kabari kafin tukun a tafi, amma tambayoyi a kabari kafin a tafi lahira kuma a yi hukunci na ƙarshe. To nan idan ana maganan kiyama, ana maganan wannan na ƙarshe, haɗuwan duniya gaba ɗaya a wuri guda, tun daga na farko da na ƙarshe. Shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku. Wato kaga idan ka duba Suratul Haqa, za ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa yawma idhin waqa'atil
فيومئذ وقعت الواقعة.
A wannan rana mai afkuwa za ta afku a ranar tashin kiyama. To sai ya ce laisa liwaqa'atiha kadhiba.
ليس لوقعتها كاذبة.
Laisa liwaqa'atiha kadhiba, wato afkuwan nata bayi da abin ƙaryatawa, bayi da hanyar ƙaryatawa. Kadhiba fa'ila ne. To shin fa'il yana iya zama ma'anan masdar koko yana iya a kawo shi a matsayin masdar? Wannan malamai sai suka tattauna, sai suka ce abin da ake nufi a nan shine wato, alhamdulillah, ya hadikumullah wa yuslihu balakum, wato yana da hukunci irin na maf'ul, wato ba abin ƙaryatawa ba, wato afkuwanta ba abin ƙaryatawa ba ne, ma'ana ba zai yiwu a ƙaryata ba. Malamai suna buga misali akan wannan da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce istajibu li rabbikum.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Ku ansa kiran Ubangijinku tun kafin ranar da babu mai, ba a maida ta ta zo daga wajen Ubangiji, ba a iya maida ita, ba a iya revising ɗinta. Wato in ka lura da ranar tashin kiyama, abu ne wanda ba zai yiwu ka ce ba zai faru ba, tunda ba ka da ikon ka ce gobe ba zai faru ba. Ha? Duk yanda kake, duk yanda ka kai da ƙarfi, duk yanda ka kai da damuwa akan gobe kana da matsala kaza, to ba za ka iya suspending ɗin gobe ka ce ba za ta faru ba, ba ka isa ba. Ko akwai wanda ya isa yi wannan? Sai Allah. Shi kuma ya ce dole a yi, ya riga ya tsara dole a yi gobe. Saboda haka kawai gobe dole ta faru. Ina fata ana fahimta. Da haka kiyama dole ta faru. In dai ba za ka iya tsare gobe ba ka hana ta zuwa, to kiyama ma ba ka isa ka tare ta ba. Da haka in kana da hankali sai ka shirya wa gobe. Shi yasa in ka ga Alƙur'ani yana magana sai ya ce ka yi tanadi don gobe. In ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر
wa abin da gobe za ta zo zai amfane ta gobe. Kar kuma Allah ya haɗa ka da wani wanda rayuwarsa ta biyo ta hanyarka ka kashe masa gobe. Kar ka yi wannan. Daga cikin manya-manyan matsalolinmu akwai kashe gobe, muna lalata gobe. Duk mutumin da ya zauna baya aikin komai, ko kuma yana ƙwazon yin aiki yana samu amma baya ajiye wa gobe, to yana lalata gobe, yana lalata gobe. To daɗa ballantana kuma ka haifi 'ya'ya ka ƙi musu tanadin gobe ta hanyar ka yi musu tarbiya, ka karantar da su, ka sa su zama mutane don gobe. A'a, shikenan kawai sai mu ta haihuwar 'ya'ya muna zubar da su. Hakanan kuma yana daga cikin alama ta cewa baka damu da gobe ba, Allah ya baka shugabancin al'umma ka kasa tanada musu gobe mai kyau, ka kasa gyara musu ƙasarsu ta yi gaba. Me matsalar ƙasar nan ne kam?
Rashin tanadin gobe ba ne? Me Allah bai ba wa Najeriya ba? Gaya mun. Na ji an yi hira da wani, ina tsammanin Prime Minister Niger ne, yake cewa babu arzikin da Allah bai ba wa Niger ba, amma gashi nan tana rayuwa akan tallafi. To sai ka dawo Najeriya, ai mun fi Niger arziki. Haka ne ko ba haka ba? Amma yaya rayuwar mu ƙasar take? Gaba muke ci ko baya muke ci? Baya ake ci. Kuma mun gano an sa giyar bayan, za a mayar da ƙasar baya. Tuntuni muka fara yin magana, muka ce ƙasar nan tana fuskantar hatsari, a yi maza a tare ta. Aka ce mun cika zafi, mun yi kaza da kaza. To shikenan, yanzu mun ƙyale ku da malaman da suka mayar da mumbarin musulunci wurin tallan siyasa, sai su gaya mana yanzu don Allah abin da ke faruwa a yankin Faskari na jihar Katsina, ba bautar da mutane aka yi ba? Gonakinsu fa da suka gada daga kakanninsu, 'yan ta'adda sun ƙwace. Kuma da suka ƙwace ɗin sun zo da tirakta suna nomawa da kansu da da sauƙi. Amma aka ƙwace gonakin mutane kuma aka sa su su yi musu noma dole. Sannan aka mai da 'ya'yansu godiya da za a dinga, 'yan ta'adda za su dinga hawa, su sa mazansu su yi noma, sannan kuma su yi kwana da 'ya'yansu mata. Wannan wani irin bautarwa ne ya wuce wannan? Amma za ka ji bakin malamai yaya? Shiru. To daɗin abin akwai kiyama. Idan kiyama ta zo, to kowa zai gane kuransa. To da haka sai yake cewa, wato ku ansa kiran Allah tun kafin lokacin da abin da ba za a iya mayar da shi ba, ba za a iya tsare shi ba, ya zo. Wasu daga cikin waɗanda ba muminai ba, kafirai na baya, abin da suka ce shine, yaya azabar take ne? Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, lil kafirina laysa lahu dafi'un, babu abin da zai tare shi makafirai. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala in zai yi tashin kiyaman nan, ba wata wahala za a yi ba wajen yin tashin kiyama. Kawai da ya ce ta faru, dole ta faru. Wa yawma yaqulu kun fayakun, qawluhul haqq, wa lahul mulku yawma yunfakhu fis suri, alimul ghaibi wash shahadati wa huwal hakimul kabir. Kaga kenan kawai da Allah ya ce tashin kiyaman nan ta faru, sai ta faru. Shi yasa ya ce laisa liwaqa'atiha kadhiba, babu abin da zai hana, babu abin da zai ƙaryata faruwan tashin kiyama. Ai a jikinka ma zaka gane haka. Ai da zaka iya, zaka hana kanka tsufa ai. Amma gashi nan kana tsufa ba yanda zaka yi. To sai ce kafidatun.
خافضة رافعة.
Kafidatun rafi'a. Ita tashin kiyaman nan mai saukarwa ce, mai ƙasƙantarwa ce, kuma mai ɗagawa. Khafida, mai saukewa, mai ƙasƙantarwa. Malamai sun yi ta kai komo akan wa za ta ɗaga, wa za ta sauke. Amma sun haɗu gaba ɗaya akan cewa tashin kiyama za ta sauke waɗanda suke da girman kai a duniya, waɗanda suke jin sun isa a duniya, suka ƙi bin hanyar Allah, suka zalunci bayin Allah, Suka yi amfani da damar da Allah ya ba su akan bayin Allah, suka danne bayin Allah. Idan Allah ya baka ‘ya'ya, ka yi amfani da damar kai uba ne, ka danne su, ka zalunce su, to ranar lahira Allah zai kaskantar da kai. Idan Allah ya baka mace, ka yi amfani da wannan ka danne ta, to a ranar tashin kiyama Allah zai kaskantar da kai. Idan Allah ya yi ka shugaba, ka zalunci al'umma, ranar tashin kiyama Allah zai kaskantar da kai. In Allah ya yi ka malami, ka cuci mabiya, ka ƙi ka ɗora su akan hanyar Allah, ranar lahira Allah zai kaskantar da kai. Wallahi mu kiyaye Allah. Waɗanda Allah zai kaskantar a duniya, domin da aka ce ita kiyama kafidatun rafi'a, mai kaskantarwa, mai ɗagawa, to ka lura kiyama lokaci ce, lokaci kuma bai iya ɗagawa, bai iya kaskantarwa. Bil haƙiƙa wane ne mai ɗagawa kenan? Allah ne mai ɗagawa. To Allah zai ɗaga wasu mutane waɗanda aka zalunce su, waɗanda aka ci amanarsu, waɗanda aka ƙaskantar da su, waɗanda aka hana su ‘yanci, waɗanda aka hana su dama, waɗanda aka murɗe musu haƙƙi, to waɗannan Allah zai ɗaga su. Waɗanda suka yi zalunci Allah zai ƙaskantar da su. Karka ce Allah zai ɗaga masu sallah ya ƙaskantar da masu shan giya. A wannan wani abu ne wanda yake yana da alaƙa da wancan, amma ga wanda ya fi fitowa fili. Ai za ka samu akwai wani mutumi a masallacin nan, mutumin Kano, ina jin yana nan ma yau ko, wanda aka ɗauki ƙanwar shi ko yau bai zo ba, jiya bayan bai zo ba. Ka san shi ko? Malam Kabiru, Allah ya maka albarka. Ƙanwarsa aka ɗauka, 'yan ta'adda suka kira shi, wai suna gaya masa cewa wai karya abin nan bata musu lokaci, za su je sallah. Kaji ɗan ta'adda wai yana sallah, wanda zai ɗauki ɗan adam ya je ya kai shi jeji, ya ɗauki matar mutane ya kai ta jeji, kuma wai yanzu wai har yana da addini. Ka gaya min, Allah ba zai kaskantar da waɗannan mutane a lahira ba, da su da waɗanda suka ɗaure musu gindi? Kowa ya san cewa wallahi 'yan ta'addan nan suna da iyayen gida a cikin gari, kowa ya san wannan. An baka yadda da ni ba, ka je ka tambayi a 'yan jaridu, za su gaya maka bayanai da aka samo na adadin yawan mutane informers a cikin gari, waɗanda suke ba wa 'yan ta'adda asirin mutane a cikin gari. Su ne za su gaya musu cewa wane ya shigo. In kana da mata biyu, a ce yau kana gida kaza, 'yan ta'adda su je su ɗauke ka. Suna da informers kuma an san su a cikin gari, suna da iyayen gida. Idan ba a tsaya an yi da gaske akan ƙasar nan ba, wallahi azim muna ji muna gani fa ƙasar nan za ta durƙushe. Muna kallo, muna ji muna gani, ƙasar nan za ta durƙushe. Kuma sai mun dawo mun daina, mun ce mu a daina gaya mana kawai wai menene baya, wane ne ya durƙusa ƙasa, wane ne. Haka aka yi ta mana a baya, shekara 8 baya aka gaya mana, aka ce wasu sun durƙusa ƙasa, ga masu ceto sun zo. To yanzu bayan nan ta yaya? Alal aƙalla lokacin ai idan 'yan ƙasa waɗanda suke da hangen nesa suka fito suka ce ana ɓanna a ƙasar nan, an kama hanyar ƙasa za ta lalace, sai ku kama.